Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zan yi tafiya zuwa US duk da ban so hakan ba. Sai dai babu yanda zan yi don na so na daina fita waje. Sai kin haihu, amma kuma tafiyar ta kama dole domin ni zan jagoranci wa'azin. Ɗan jim ta yi don ita kanta ba ta son ya yi nesa da ita duba ga halin da take ciki. Ba zan ji daɗin tafiyar ba, sai dai babu yanda zan yi. Da fatan ba za ka daɗe ba. Sati 2 ne kawai, kamar lokacin da zan dawo saura wata ɗaya ki haihu. Daga nan sai na ƙara siyan kayan baby duk da cewar ba ni da tabbacin tafiyar. Kin san wa'azin dole da matarka mutum zai je, ga kuma halin da kike ciki. Ya ce mata yana sauraron ta ko za ta kawo shawarar zuwa da ita, wanda ya san da wuya gurguwa da auren nesa. Yanzu ya kenan, sai dai ka fasa tafiyar? Ta yi masa tambayar da ya san abin da za ta ce kenan. Wataƙila hakan. Ba ni da ta cewa sai in na gaya musu halin da kike ciki. Jin zai gaya musu ya sa ta sako maganarta da cewa na san babu yadda za a yi Janna ta amince. Da sai ku tafi tunda suna hutun makaranta. Ta faɗa hakan wanda take ya gane har ya kai har ba wai ya kai har zuci ba, duba ga yadda take maganar kamar an mata dole. Ni na tafi da waccan mahaukaciyar? Allah ya kyauta, gara na fasa. Ya ce tare da jan bargo ya kwanta, wanda bata ƙara cewa komai ba ta kwanta. Zuciyarta saƙe da tunanin kuɗin da zai samo musu. Sai dai ba ta jin za ta iya yarda ya tafi da ita. Janna ba ta je ɗakinsa ba sai da ta mula ta mule sannan ta shirya a ranar girkinta ta shirya ta tafi. Shi ma don ta guma masa baƙin ciki ne ya fara tunanin sakinta ba tare da ya ji shakkar kowa ba. Yana zaune ya zabga damuwa ba tare da ya san abin da yake tunani ba. Zama ta yi kan gadon wanda ya bi ta da idanu don tun kafin ta shigo ƙamshin turarenta ya sanar masa. Bata ce masa komai ba ta hau gadon, wanda shi ma ya ɗauki aniyar ba zai kwana a sashin ba sai dai su kwana a ba zai kwana a falon ba sai dai su kwana tare. Kwanciya ta yi ta fara kiraye-kirayen wayar da ta san ya fi tsana sosai. Amma sai ta ga bai kula ta ba, sai ma ta ga ya miƙe ya shige bayi ya ɗauro alwala yana sallah. Ganin bai kula ta ba ya sa ta kashe wayar ta yi kwanciyar ta, dama bacci take ji. Da ya gama abin da zai yi ya hau gadon don ya rantse daga yau shi da gadonsa ba zai dinga kwana a ƙasa ba. Kashe hasken ɗakin ya yi bayan ya ƙare mata kallo yana kallon ɗan bakinta da ya iya tsiwa sosai. Cikin dare ta juya sai ta ji ta a jikin mutum wanda ya yi nisa da bacci. Da sauri ta mulmula ta timo a ƙasa tare da sakin salati ta kwarma ihu. Ƙarar da ta yi ya sa shi ya farka cikin magagin bacci, sai kuma ya tashi ya zauna. Kan me za ka hau gadon bayan ka san ni kawai nake kwana? Ta yi masa tambaya cikin ɗaga murya. Ke, ba na son shashanci, in za ki yi bacci ki yi bacci. In kuma fita za ki yi ga hanya, don kin ji na rantse daga yau ba zan ƙara kwana a ƙasa ba. Abu mai sauƙi? Ba na faɗa ba? Sai na daina zuwa ɗakin dan na rantse ba zan kwana da wani gardi a gado ba. Kallon ta ya cikin tsananin mamaki lokacin da ta ɗauki wayarta za ta fice. Ke, ni kike kira gardi? Ya mata magana cikin ɓacin rai. Ƙarya ne? Haka ne mana, ai kai ma ka sani ai. Ta ce cikin sakarci za ta fita. Kallon agogo ya yi, ƙarfe 2:30 saura. Takaicin abin da ta ce masa ya sa shi tashi cak ya ɗauko ta ya maka ta a kan gadon. Wasa nake miki. Shi ya sa kika raina ni, amma daga yau zan yi maganin abin. Tunda na ga rashin kunyarki ya wuce intaha. Har kina kira na da gardi ina matsayin mijinki. Ihu ta saka tana ƙoƙarin sauka, ni kuma na rantse ba zan kwana da kai gado ɗaya ba. Sai dai na bar yin baccin na kwana a zaune. Ta ƙarasa maganar za ta miƙe, wanda ya sa hannun shi da ƙarfin tuwo ya maida ta, tare da sa jikinsa ya mata rumfa. Ya toshe bakinta da za ta kwarma ihu. Duk abin da kika ga ina yi saboda mom ne, har na yarda na kwana da ke gado ɗaya. Amma ba don ina son ki ba, don kin san babu abin da zai sa na so ki, mara kunya kawai. Mom ce kawai take bani tausayi. Na son ki zama ta gari. Wannan dalilin ya sanya ya yarda zan taimaka mata. Ai wallahi baka isa ba na kwana gado ɗaya da kai. In mom ce take takura maka a kaina, gobe zan yi mata kashedi. Kuma ba zan ƙara kwana a ɗakin ka ba. Na gaya maka ba na son ka, na tsane ka, Huzaifa shi ne zaɓina.
Maganar ta dake shi amma sai ya daure ya ce, ni ma hakan ba na son ki, mom kawai nake tausayawa. Da kuma sanin duk wanda ya taimaki wani ya shiryu, Allah yana ba shi lada, shi yasa nake son na samu wannan ladan. Ni kaɗai ce mutuniyar banza? Na ga akwai tantiran 'yan iska waɗanda suka fi ni, ka je ka shiryar da su. Su ma ina iyakar ƙoƙarina amma kuma dole na duba zumunci. Na ƙwato ki ga halaka. Ya ce tare da kamo hannunta da za ta gudu ya mata rumfa da jikinsa. Ya yi kwanciyarsa yayin da zuciyarsa ke bugawa tamkar za ta fito waje. Kuka ta saka tana bugun ƙirjin shi amma bai kula ta ba, ya yi kwanciyarsa kamar yana bacci. Sai dai duk abin da take faɗi yana ji. Janna sai ta ji ta takura matuƙa sosai har numfashinta yana mata wahalar fita. Domin tun da take ɗa namiji bai taɓa mata irin wannan rungumar ba. Ta yi mutsu-mutsun ta ƙwace kanta amma ta gagara sai kuka da take masa wanda ya yi banza da ita. A ranta ta ƙudiri aniyar daga yau ba za ta ƙara kwana a ɗakin shi ba, ko da Hajiya Baba za ta tsire ta. A ranar ba ta yi bacci ba, haka zalika ba ta bar shi ya yi bacci ba, wanda ta dinga kuka sosai tana faɗa mishi maganar da ta fito bakinta. Ajmal jikinsa ya yi sanyi tare da tunanin anya zai iya samun soyayyarta saboda ta tsane shi matuƙa ba ta son shi. Haka dai ya daure tana jikinsa har aka kira sallah ya sake ta tare da zabga mata harara ya fice. Wanda ta dunƙula ashar ta sakar masa a zuciyarta tana mamakin yadda aka yi har ya sauko ya haɗa jiki da ita. Yana fita ta fice daga ɗakin ta koma ɗakinta ta yi kwanciyarta tare da ɗaukar aniyar ba za ta ƙara dawowa ɗakin ba. Har ta kwanta bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta sai ta miƙe tana ƙwafa ta canza kayan baccin jikinta. Da ƙamshinsa ya cika ta har hawa kai yake yi mata. Da safe bayan ya dawo ya shiga ɗakin Mushrar da take kwance tana bacci. Bargon da take ciki ya ja tare da hayewa gadon ya rungume ta. Suka ci gaba da bacci har lokacin tashin su ya yi. Suna karyawa Mushrar ta kalle shi cikin so da ƙauna ta ce, kan maganar tafiyar ku, ka yi musu magana kun daidaita kuwa? Za ka iya tafiya kai kaɗan? Kallon ta yana juya ruwan tea a kofin wadda ita yake haɗa mata, bayan ya gama ya miƙa mata ya ce, na dai gaya musu amma sun ce dole sai da matarka za ka tafi domin za a ɗan daɗe. Kuma wa'azin ya kamata ka je da matarka. Shiru dai bata ce komai ba tana jin babu daɗi da tafiyar ta zo bata haihu ba. Ina ganin zan fasa zuwa ne kawai Moshi. Ya ce mata ba tare da nuna damuwa ba amma a ƙasan zuciyarsa tunanin yadda zai yi ya tafi da ita yake yi. Kai, amma ban so hakan ba gaskiya, gashi da gani za a samu alkhairai sosai. Tsayawa da kurɓar tea ɗinsa yana mamakin abin da ta ce. Ladan ya kamata ki kalla matar kirki ba kuɗin ba. Ba mu rasa komai ba, ko haka Allah ya bar ni na gode. Domin na san insha Allahu ni da 'ya'yana ba za mu rayu cikin wahala ba. Don haka kar tunaninki ya zama kan kuɗin. Kar ka yi mini mummunar fahimta baby, kowa fa yana son kuɗi. Kuma ni ba wai ina kallon kuɗin ba ne. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da karyawarsa wanda ta fahimci maganar ta ɓata masa rai. Ta cije ta daure tare da faɗin, sam ba na son ka rasa tafiyar nan, ina ga zan yi magana da Janna. Na rarrashe ta ta bi ka ku je duka sati biyun. Ke ba na son shirme. Waccan shashashar ce zan yi tafiya da ita sannan ta ja mana abin kunya? Allah ya kyauta, na gaya miki na haƙura. Tsoro da jin daɗin yadda ya daka mata tsawa ya sa ta cikin matuƙar farin ciki sosai, ganin yadda ya ɓata rai sosai. Ni ma ba cewa ne dole ba, shawara ce don kar ka rasa tafiyar. To ban amince ba don ba zan iya tafiya da ita ba. Yana faɗin hakan ya miƙe tare da shigewa ɗakinsa yana murmushin jin daɗi, tare da yaba basirar amininsa. Don kar ya zaƙe ne ta ɗago shi ya sa shi ƙin amincewa. Take zuciyarshi ta tambaye sa in kuma ta yarda ba zai iya zuwa da ita ba fa. Wanda nan take ya ji tsoro da haushin ƙin amincewa lokaci ɗaya. Ganin yadda ransa ya ɓaci lokaci guda ya sa ta ji matuƙar daɗi. Har yanzu ta aminta baya son ta. Miƙewa dai ta shiga ɗaki. Ya kwanta da tunanin yadda za ta yi ta shawo kan Janna don ta san sai ta fi shi bore. Janna ba ta fito ba sai 10:30 lokacin cikinta ke kiran Ciroma. Kai tsaye dining ta nufa bayan ta cika cikinta ta yi zamanta a falon. Suna hira da Ummu da ta riga ta karyawa. Mushrat ce ta fito daidai lokacin da Ummu ta miƙe za ta fice an kira ta a waya. Zama ta bayan ta amsa gaisuwar Ummu da bata jira amsawa ba ta fice zuwa harabar gidan don ta yi waya. Kai Anty Mushrat, gaskiya bebin nan yana baki wahala. In ni ne ke sawa zan yi a cire, ba zan iya ba, dubi yadda kike kumbure. Ɗan murmushi ta jin abin da ta ce tana kallon ta ganin yadda ta nuna tsantsar tausayawa a gare ta. Ya zan yi haƙuri ne dai.
Da yake na kusan haihuwa, ni damuwa ta yadda ba zan iya tafiya zuwa wata ƙasa ba. Ga shi yayanku zai fita har na tsawon sati 2. Daɗi ne ya kama ta jin abin da ta ce, wanda ta ayyana Abuja za ta wuce. Dama Dad zai yi birthday ɗin shi. Faɗaɗa fara'ar da ta yi ta ce mata Allah ya kai shi lafiya, dama ni Abuja zan wuce na hutuna a can. Jin abin da ta ce ta ɗan tsorata kar ta ƙi amincewa. Ni kuma akwai alfarmar da nake son na roƙa. Haba Anty Mushi, shi ne har sai kin maraice fuska? Kawai ki faɗa, kin san kin fi ƙarfin komai a gurina. Jin abin da ya ta faɗa ya sa ta ji daɗi tare da gyara zama ta ce kin san ba ni da lafiya ko? Ga shi cikina ya girma. Ɗaga mata kai ta tare da fara tunanin me za ta roƙa. Dama yayanki ne za shi waje wa'azi, to kuma ba zan iya bin shi ba. Kuma tafiyar dole ce sai da matarka za ka je. Shi ne nake roƙon alfarma ki bi shi. Ubangiji Allah ya kyauta. Amma dai wasa kike mini ko Anty Mushrat? To in ma wasa kike mini gara ki daina, domin ba zan iya zuwa wata ƙasa da maƙiyina ba. Murmushin jin daɗi ta saki ganin yadda ta bijire tare da bayyana tsanarsa ƙarara a fuskarta. Shi ma bai amince ba, amma dole zai amince domin hakan ne kawai mafita. Don Allah ki taimaka ki amince, babu abin da zai haɗa ku. Saboda ɗaki daban zan sanya ya kama miki. Kawai a gurin wa'azin da taron da ake yi na malamai, za ki nuna ke matarsa ce. Ke, ni fa malamin nan ya matsa mini kuma kamar na fara son shi. Ta ce mata cikin murmushi. Ke kika sani, sai ki yi ta son shi tunda ke ba kya jin shawara. Ni ba ban ga aibinsa ba, kuma in bai yi miki ba, ai ba ke za ki zauna da shi ba. Dama na gaya miki haka ne, ni kar ki ƙara min maganarsa, ki je can ku ƙarata. Ta ce tare da ɗaukar wayarta. A rana ta bi ta da shi sai ta juya za ta fice. Ummu ta yi kiranta wanda bata juyo ba amma ta tsaya. Kin san me Anty Mushrat ta ce? A'a, tare da mai da hankalinta gare ta, cewa ta wai na biya Ajmal gurin wa'azin da za su yi, tunda ba za ta samu zuwa ba. Ke me kika ce mata? Na ƙi amincewa, dan ni ba zan yi tafiya da maƙiyina ba, shi ne ta rarrashe ni. Za ta biya ni. Ta ce mata da takaici. Dan ta fara ƙosawa da maganar tare da mamakinta. Cewa na yi zan yi tunani, kin san a harkar kuɗi sam ba na wasa. Haka ne, Allah ya ba da sa'a. Ta ce mata za ta fice, ba ki bani shawara ba kin juya. Ko kina baƙin cikin kuɗin da zan samu ne? Wataƙila hakan ne ko kuma takaicin shashancinki ne da wauta irin naki. Kin ga malama, in ba za ki bani shawara ba ki kama kanki kawai. Ki bi shi, da fatan za ki bani nawa kason na ganin ido. Ta ce mata wanda ta watsa mata harara ta fice. Da yamma ta gama yanke shawara ta kuma amince, fatanta dai bai wuce ƙasar da Huzaifa yake ba, don ta samu damar kai masa ziyara. Mushrat na zaune da waya a hannunta ta sallama a ɗakinta ta shigo. Kashe wayar ta yi ta jiyo tana kallon ta. Na amince amma sai kin bani kuɗin, kuma ki tabbatar da ba ɗaki ɗaya za a kama mini ba. Kar ki damu da wannan, kawai ki fara shiri, ki bani fasfot ɗinki. Zan ba shi ya miki biza, sannan yau tela na zai zo ya gwada ki don ya ɗinka miki hijabai masu kyau da za ki yi amfani da su. Ni fa ba na son takura, sam ba na son maka maka-makan hijabinki da kike sawa don ba zan iya jure zafi ba. Gara na sanya abaya na rolling ɗinta. Na ga matan Saudiyya shi suke amfani da shi. Ok, ba matsala. Amma duk da hakan kina buƙatar hijabai. Ban account number ki na miki transfer. Ta ce tare da fara dannawa wayarta wanda babu musu ta tura mata. Ganin kuɗin ya sa ta sakin murmushi. Kishi da baƙin ciki ya cika ta lokacin da ta fice, amma ba ta da dabarar da ta wuce wannan. Domin ta san ba ƙaramin kaya zai jawo musu a gurin ba. A lokacin da Ajmal ya ji ta amince sai da ya cika da mamaki. Da ya kuma duba son kuɗinta sai ya gaskata za ta iya fiye da hakan. Bayan ya yi musu biza ya kammala komai sai jiran lokaci wanda bai ƙara bi ta kanta ba. Ko da ta ƙi zuwa kwana hankalinsa kwance. A lokacin da maganar tafiyarsu ta basu, ba ƙaramin mamaki ya kama su ba. Musamman da suka ga Janna na murna har da faɗin za ta yi musu tsaraba. Lamarin sai ya ɗaure musu kai sosai, musamman Hajiya Baba da ta rinƙa mamaki. Har ta kasa ɓoye mamakin da ta ce ka ji mini ‘yar banzar yarinya. Nan kika gama ihun a sake ki amma yanzu kun shirya har da maganar tafiya zuwa amarci. Ni dama na san alkhairi ne ya haɗawa. Wata rana wannan auren sai ya ba wa kowa mamaki. A ranar da ta yi ta shige ɗaki ba ta ce mata komai ba. Ganin tafiya za su yi ya sa ta tattara komatsanta ta bar gidan. Yayin da hankalinta ya kwanta don ita a tunaninta Sun shirya suna son junansu. Ummu ma ta bi ta suka bar gidan daga Mushrat sai ita. Mushrat ma gida za ta koma har sai sun dawo. Dad ne kawai ya kira ta cikin mamaki ya ce mata, ke da kika ce za ki zo ki yi hutu da birthday ɗina, sai kawai na ji maganar zuwa Saudiya da Ajmal. Gaya mani don na san da wasu a ƙasa. Dariya dai sosai tana faɗin, Dad, ka san sirrina sosai, kai ma ka san bana aikin banza. Wata contract ne na samu, matarsa ce ta bani kwangilar hakan saboda ba ta da lafiya. Ba za ta iya zuwa ba. Dariya da mamaki ya kama shi sosai, kai lamarinki da ban mamaki Janna. Dama na san ba kya aikin banza, kina bani mamaki sosai. Saboda bai kamata a ce kina son kuɗi haka ba, duba ga ban ga abin da kika nema kika rasa ba. Dad, wanda ya san daɗin kuɗi ai shi ya san darajarsu, kuma wa ya ƙi ƙari? In kuma ba ka son zuwa na ai sai kenan sai in fasa, ni ban ce ba, sai kin dawo. Ki yi mana tsaraba mai kyau. Ya ce tare da kashe wayar yana jinjina kansa da mamakinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.